Labarun duniya, da farko ga muhimman kanunsu. Isra'ila na ci gaba da zafafa hare-harenta a Lebanon, yayin da Iran ke ci gaba da ruwan bama-bamai a Tel Aviv na Isra'ila da wasu ƙasashen Larabawa guda huɗu. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya bayyana cewa Amurka za ta iya amfani da sansanonin sojin ƙasar da ke yankin domin kare makamai masu linzami na Iran. Yanzu kuma ga cikakkun labarun. Isra'ila na zafafa hare-hare kan mayaƙan ƙungiyar Hezbollah a Lebanon. A daren jiya ne wasu rokoki suka faɗa birnin Ƙudus, inda suka yi asarar da ba a taɓa ganin irinta ba. Tuni dai Isra'ila ta bayyana cewa ƙungiyar za ta ɗanɗana kuɗarta. Tuni dai ƙungiyar ta ɗauki alhakin kai hare-haren, inda ta bayyana cewa ta kai hare-haren ne domin ramuwar gayya kan kisan jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei. Ana ci gaba da gwabza ƙazamin faɗa a yankin Gabas ta Tsakiya yayin da Isra'ila da Iran ke ci gaba da musayar wuta a tsakaninsu. Wani farmaki da Iran ta kai a Tel Aviv ya yi sanadiyyar mutuwar aƙalla mutum 10, yayin da Isra'ila ta kai munanan hare-hare zuwa birnin Tehran da ke Iran. Tuni dai jami'an rundunar kare juyin juya halin musulunci a Iran suka bayyana cewa babu abin da zai fasa kuma babu abin da zai tsayar da su wajen sake mayar da martani, yayin da suka bayyana cewa matuƙar Amurka da Isra'ila suka ci gaba da kai musu hare-hare, ƙasar za ta karɓi martani mai zafi. Birtaniya ta bayyana cewa ta amince da amfani da sansanonin sojinta domin tare makamai masu linzami na Iran, wanda ta bayyana cewa matuƙar Amurka na son amfani da sansanonin, ta ba ta damar yin amfani da su. Ƙarshen labarun duniyar kenan.